Amsa mini. Ido nake bazawa na ga ko zan hango wanda na sani na tambaye shi mene ne ya faru, sai dai alamu sun nuna mini kamar mutuwa aka yi fa. To waye ya rasu cikin gidan nan? Dandanan gabana ya fara faɗuwa. Ganin ban ga wanda na sani ba a wajen ya sa na wuce cikin gidan sosai. Ɗakin Inna na hango mutane wasu tsaye wasu a zaune, don haka can na ƙarasa. Da ƙyar na samu hango ɗakin saboda cikowar da ya yi. Maganganun mutane na ji suna "Allah ya ji ƙanki ya yafe miki." Kutsawa na fara yi domin na hango waye ya rasu ake ta'aziyya. Hango Maman Abdul ne zaune kusa da gawa sai fuskarta a buɗe, ba a riga an rufe ba. Gabana ne ya faɗi, hango Inna kwance cikin likkafani. Ban san sanda kuka ya kubce mini ba. A hankali na ƙarasa wajen gawar na durƙusa da Mahmud a bayana. Ganina ya sa mutane suka ɗan fara ɗago kai, wasu sun san ni wasu ba su san ni ba. Kasancewar ba dogon zama na yi a unguwar ba. Maman Abdul ta ga shigowar Hafsa, wanda ya sa gabanta mummunan faɗuwa, domin kuwa ba ta yi tsammanin ganin ta a irin wannan lokacin ba. Yarinyar da take cikin tsananin jinya, idan ba ƙarya idanuwanta suka yi mata ba har ƙiba ta ga ta yi, ta ƙara wani kyau, da matsala kuwa. Don haka Allah-Allah take a tafi da gawar Inna ko ta samu ta keɓe da ita, ta ji dalilin dawo mata gida da ta yi, don ma tana gudun abin kunya da yanzu za ta tsare ta ta ji dalilin dawowarta. Nan ta zauna aka ci gaba da amsar gaisuwa da ita,
har bayan da aka tafi da gawar Inna. Sai da ta bari mutane sun fara tafiya tukun ta isa ɗakin Maman Abdul ɗin. Zaune ta iske ta da ƙawayenta da wasu daga cikin dangin Yusuf na nesa da suka zo da 'yan uwan Inna zagaye da ita, sai gaisuwa ake yi mata kamar ita aka yi wa mutuwar. Da sallama ta shiga ta gaishe su ta ƙara yi musu ta'aziyya, kafin ta ɗago ta kalli Maman Abdul ta ce, "Yauwa don Allah makullina da na bari na zo ɗauka a ɗan bani, sauri nake yi na bar baƙuwa a waje, zan dawo zuwa gobe insha Allah." Ganin idon mutane ya sa ba ta yi masifa ba ta ce Zakiyya ta ɗauko mata makullin. Ta ƙara da cewar, "Wannan ita ce amaryar da Yusuf ya yi Gwaggo, na ga kamar ba ku shaida ta ba." Idanuwa suka zuba mini yayin da wata tsohuwa da ta ɗan fi su manyanta ta ce, "A'a ba tare kuke ba kenan yaki yarinya, kawo yaron mu gan shi, kin haihu ashe, amma ya aka yi babu wanda ya ji haihuwar taki?" Kafin na yi magana Maman Abdul ta ce, "Ai Gwaggo cewa ya yi kada a faɗa muku saboda kar a ɗora muku ɗawainiya shi ya sa." Baki kawai na saki ina kallon ta, lalle matar nan makira ce. To ban da abin Isuhu, ta ya zai ce kar a faɗa mana? Ai kuwa sai na yi mishi magana, bari a yi addu'ar uku. A'a Gwaggo, kar ki yi mishi magana ya ce na kawo ƙarar shi, kin san halin shi. To ai shi kenan, Allah ya kyauta. Yarinya ya sunan yaron? Ga shi nan kuwa sak mahaifin shi, babu inda ya baro Isuhu. Sunkuyar da kai na ina murmushi na ce, "Gwaggo sunan shi Mahmud." Masha Allah, Allah ya raya ka ya shirya ka, ya tsare ka daga sharrin masu sharri. Allah ya yi maka albarka ya sa ka zama sanyin idanun iyayenka har ma da mu jikalle. Wato Maman Abdul ji ta kamar da ita Gwaggo take, gudun kada a ɗago ta ya sa ta saki murmushi ta amsa da amin. Ina ankare da duk kallon da suke yi mini, ban damu ba. Na karɓi makullin na fito. Gwaggo ta ce na zo na same ta bayan an yi addu'ar uku, a nuna mini gidanta, domin ita ma a cikin gari take. Insha Allah Gwaggo zan zo, ban san ma nan kuke ba ai da na zo. Bari na je na baro baƙuwa a waje zan dawo. Mahmud na goya na fito ƙofar gidan cike da mutane. Sani yana zaune ya hango ni ina tahowa, ai kuwa da sauri ya taso ya biyo bayana. Ina kaiwa wajen Anty shi ma yana isowa. Tana nan kuwa tana jira na, duk da jimawar da na yi, don ita fa hankalinta ne bai kwanta ba kwata-kwata da ta bar ni a wajen, don haka na ƙarasa wajenta. Na buɗe baki kenan zan mata magana na ji muryar Sani. "Anty amarya, don Allah ina kika shiga? Kar dai ki ce kin haihu da gaske, wannan yaron ki ne kawo shi." Murmushi ne na sauke mishi shi ya karɓa, yana faɗin masha Allah alhamdulillah. Ai kuwa wallahi ga shi nan irinsu ɗaya da yaya. Yi haƙuri baiwar Allah na dame ku da tambaya ko? Ina wuni? Anty ce ta yi murmushi ta ce lafiya ƙalau alhamdulillahi, ya iyalin? Kafin ya amsa na ce anty ki yi mashi gaisuwa surukata ce ta rasu, shi ne kika ga wannan taron. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki, Allah ya ji ƙanta ya yafe mata. Dama ba ta da lafiya ne?
Gaskiya ni dai lafiya ƙalau na bar ta, ban san ta yi rashin lafiya ba.
Sani ne ya ce, "Wallahi mu ma sai dai aka kira mu muna kasuwa aka ce ta rasu." Ayya Allah sarki, Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata. Amin ya Allah. Anty Amarya, ina wayarki ne ina ta kira ba na samu. Wallahi tana gida. Ina fatan dai lafiya don na je gidan naku ba ki nan. I to yanzu dai ina sauri, za mu yi magana daga baya. Zan kunna wayata yau insha Allah. To Allah ya sa mu ji alkhairi. Amin ya Allah. Mu je anty. Waye wannan halan? Ƙanin mijina ne wanda nake faɗa miki. Allah sarki bawan Allah. Gaskiya ina ga Hafsa ko da yake mu je dai gidan naki sai mu yi magana. To anty. Ni ne mata kwatancen gidan har muka je. Ai kuwa ya yi ƙura sosai daga wajen. Makullin na saka na buɗe ƙofar muka shiga. Kar ku so ku ga yadda gidan ya yi ƙura. Ga shi pad ɗin jikina ta lalace ina so na canza. Ruwan da na bari shi muka ɗauka. Anty ta kama mana muka gyara gidan sosai, kamar babu abin da ya faru. Cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo hayyacin shi. Komi da na bari yana nan a inda yake. Shi ya sa ba mu nemi komi ba, har kayan sana'ata suna nan. Idan kuka cire farin wake da ya fara ƙwari komi yana nan lafiya ƙalau. Sai da muka gyara komi tukun na ce wa anty, bari na je maƙwabta na samo ruwan alwala. Wannan ba zai yi ba sai an kawo ruwa. Ta ce ba komi. Haka na rufe hijabina na tafi. Allah sarki Maman Sama'ila. Ina yin sallama ta ɗago kai, tana ganina ta taso da gudu ta rungume ni. Hafsat ina kika shiga? Tafiya babu sallama Hafsat. Anya kuwa zaman tare ya ce haka? Ki yi haƙuri Maman Sama'ila. Tafiyar ce ta zo babu shiri shi ya sa, amma don Allah ki yi haƙuri. To shi kenan ba damuwa. Sannu da dawowa, ya mutan gidan? Duk suna lafiya ƙalau. Ruwa za ku san mini mu yi sallah, zan dawo ai mu sha fira. To shi kenan babu damuwa, sai kin shigo. In ma ba ki zo ba za mu zo insha Allah. Murmushi ne na ce zan zo ma insha Allah. To shi kenan. Ruwan na ɗiba na tafi. Ina zuwa na taras da NEPA sun kawo wuta. Don haka wayata da na gani kan kujera da muka shigo ita na saka jikin caji. Ta daɗe ba ta kawo ba. Nan na bar ta muka yi alwala da sallah. Anty ta ce to yanzu Hafsa kin ga babu zancen tafiya garinku gaskiya tun daga rasuwa an yi. Kuma domin Allah ni yanzu ma na canza shawara da na ganki cikin gidanki abin gwanin sha'awa. Gaskiya asirin da aka yi wa mijinki za mu sa a karya. Ki zauna ɗakinki, domin ko matuƙar kika fita yanzu to gaskiya ta ci nasara a kanki. Gara ku zauna ku yi ta bugawa. Asirinta ba zai ƙara tasiri a kanki ba insha Allah. Matuƙar kika riƙe azkar da addu'o'i. To anty, insha Allah zan dage. Sai dai kuma wa zai karya asirin har ma da wanda aka yi mini? Shi ne matsalar. A'a kar ki damu. Akwai yayana yana irin wannan aikin. Insha Allah za a dace. Yauwa anty don Allah ki taimaka mini. Wallahi ba na son iyayena su ji wannan labarin. Ba na so na tayar musu da hankali. Kar ki damu Hafsa. Ai na lura da yanda ba ki so a ji shi ya sa zan taimaka miki. Amma ke ma sai kin taimaki kanki ta hanyar addu'a ba dare ba rana. Saboda shi maƙiyi kullum neman hanyar da zai cutar da kai yake yi. Musamman yanzu da ta ga kin samu lafiya. Don gaskiya a kan baya kin yi lafiya sosai. Sai dai fatan Allah ya kyauta gaba. Amin ya Allah anty. Insha Allah zan dage sosai. Ni bari na tashi na tafi, ki zauna a gidanki. Zan kawo miki kayan abinci insha Allah zuwa anjima. Ki zauna har mu ga abin da Allah zai yi. Gobe ki shirya ki tafi gidan rasuwar a karɓi gaisuwa da ke. Sai ki dawo gidanki ki yi ta yin haka har sai an yi addu'ar bakwai. Duk abin da kishiyarki za ta yi miki kada ki kuskura ki kula ta. Ki bar ta, ƙarshen ta ne ya zo insha Allah. To anty, insha Allah zan yi yanda kika ce. Na gode, Allah ya ji ƙan magabata. Amin ya Allah, sai anjima. Raka ta na yi har waje. Sai da ta tafi tukun na dawo cikin gidan. Kasancewar ban da ruwa dole na goya Mahmud na tafi neman mai ruwa. Na yi sa'a kuwa na samu ba tare da jinkiri ba. Zuba mini yayi na ɗiba na kai banɗakina. Na ƙara gyaggyara abin da ya kamata na gyara. Na shiga kicin. Indomi na ga ina da saura don haka ita na silala na zauna a falo. Mahmud baya da rigima. Ina mishi wanka ya kama barci. Don haka ina zama wayata na ɗauko da ta kusan cika. Kunnawa na yi. Tana gama kawowa na jira network ya hau na fara kiran mamarmu. Ringin ɗaya a na biyu aka ɗauka. Da sallama a bakinta. Kar ku so ku ji yadda na ji wani irin sanyi a zuciyata. Don wallahi na yi kewarsu sosai. Cike da zumuɗi da fara'a na fara gaisar da ita. Ba ta amsa mini ba sai ma tambayar da ta jeho mini. Hafsat lafiya kike kuwa? Shiru ba a samun ki a waya. Ke ba ki kira ba kuma har antinku tana cewa za ta zo ta ji ko lafiya. Ɗazun nan muka yi magana da ita. Ta ce za ta zo ta ji lafiya kuwa.
Mama lafiya ƙalau wallahi, wayar ce ta samu matsala, kuma na yi jinya ne asibiti shi ya sa kuka ji ni shiru, shi kuma ya ce ba ya son a tada muku da hankali bai faɗa muku ba, amma yanzu alhamdulillahi jiki ya yi sauƙi sosai. To ku yi haƙuri labarin a haka ya zo. Hafsa tana da zurfin ciki fiye da tunaninku. Inda an ja muku labarin da har yanzu ba ta faɗa ma antin ma abin da ya faru ba. Ta yi abubuwa sosai na ban haushi saboda shegen zurfin cikin nan nata wanda ya jajja mata wahalhalu. So haka take ita, haka Allah ya yi ta da zurfin cikin nan, sai haƙuri. Kun san akwai mutum mai zurfin ciki, duk abin da za a yi mishi ba zai iya faɗi ba, amma ba irin wannan ne za ka yi shiru ba, saboda wannan abu ne da ake cutar ka. Allah ya sa mu dace. Mama lafiya ƙalau wallahi. To masha Allah haka ake so. Bari na ba antinku don ita kam har ta fara shirin tahowa, saboda shirin ya yi yawa. To mama a bata. Bata tambaye ni na haihu ba saboda alkunya irin ta mahaifiya, ni kuma ban faɗa mata ba. Don haka ko da anti ta karɓa muka gaisa abin da ta fara tambaya ta shi ne na haihu kuwa? Murmushi ne mai ɗan sauti na ce i antinmu ai jinya ne shi ya sa ba ku ji ba. Ban gane jinya ba, wannan wace irin magana ce? Ta ya za a ce kin haihu amma iyayenki ba su sani ba? Anya kuwa lafiya ƙalau kuke zaune Hafsat? Lafiya ƙalau anti, sai dai surukarmu ce ta rasu ɗazu, ban daɗe da dawowa ma gidan ba shi ne na kira na faɗa muku. Subhanallahi, Allah ya ji ƙanta ya yafe mata. Ciwo ta yi? A'a an ce lafiyanta ƙalau, ta idar da sallah aka taras da gawarta. Ayya Allah ya ji ƙanta. Gobe insha Allah za mu shigo wajen gaisuwa tunda ba mu ji da wuri ba, da dai yau muka taho. To shi kenan anty na gode sai kun shigo. Yaya ashe surukarta ta rasu? Subhanallahi yaushe kuma? Ta ce yau. Ayya Allah ya ji ƙanta. Da rabon dai sai kin je kin ganta kenan. Ai yaya ko babu wannan mutuwar dole na je. Ga shi har ta haihu amma ba a faɗa mana ba. Wannan wane irin abu ne? Zan ga Yusuf ɗin ai gobe zan ji dalilin ɓoye mana haihuwarta. Bayan mun gama waya da ita, data na siya na kunna, don na san ina da saƙonni da yawa a ciki kuwa, nan suka fara shigowa. Sai kawai na ajiye wayar na je canza pad. Ina cirewa jini ya fara biyo ƙafata. Jini sosai yake zuba. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai.